Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda a ƙasar ta Najeriya yanzu haka za ku ji cewa a wato jihar Zamfaran Najeriya a yanzu haka wato 'yan bindiga sun kashe wato kimanin jami'an tsaro guda 10 a jihar ta Zamfara. Wanda babu shakka ka san cewa jihar Zamfara ta kasance wato jiha wadda take fuskantar hare-haren 'yan bindiga, wadda tana cikin jihohin da suke fuskantar ƙalubale na wato taɓarɓarewar tsaro, wanda akwai wato jihar Zamfaran ita kanta, akwai wato jihar Katsina da kuma wato jihar Kaduna. Wanda za ku ji cewa wato 'yan fashin daji a jihar ta Zamfara sun kashe wato dakarun wato tsaro na wato jihar Zamfaran wato kimanin mutane 10 a wani wato kwanton ɓauna da suka yi masu a wato ranar Asabar. Sai dai wato gwamna Dauda, wato gwamnan wato jihar Zamfara, wato Dauda Lawal, ya ce shida wato daga cikin dakarun tsaron na gwamnatin wato jihar ne da aka wato kira askarawa, huɗu kuma wato 'yan sa kai ne. Wanda babu shakka kasan cewa tun bayan wato taɓarɓarewar tsaron da ake samu a jihar Zamfara na wato hare-haren 'yan bindiga, yana daga cikin abin da ya sa wato Dauda Lawal, wato gwamnan jihar ta Zamfara, ya tabbatar da wato ya ƙirƙiri wato jami'an sa kai a wato jihar ta Zamfara, ba don komai ba sai illa wato taimaka wato jami'an tsaron wato ƙasar domin wato yaƙi da wato 'yan ta'adda wanda ke kai wato munanan hare-hare a wato wasu ƙauyukan da dama. Wanda a cikin wato wani saƙo da wato gwamnan jihar wato Dauda Lawal ya wallafa a wato shafinsa na Facebook, ya ƙara da cewa wato akwai wato dakarun sa kai biyu da wato dakaru na wato da suka ɓata, wato wanda har yanzu ba su gansu ba, wato hadda dakarun sa kai wanda kawo har yanzu ba san inda suke ba. Wanda kuma wato a yanzu haka Dauda Lawal ɗin ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar ta wato Zamfara da kuma yankin gabaki ɗaya, domin a yanzu haka jihar Zamfara wato hararen 'yan bindiga sun dawo da kai shi, wanda a kwanakin ba wato an samu wato gagarumar nasara na wato daina samun wato hararen 'yan bindiga da aka yi wato a jihar ta Zamfara. Amma sai dai a wannan lokaci wannan hare-hare ya dawo da kawo shi. Masu sauraro dai, kafin mu ɗora ma cikin wannan labarai da muke tafe da shi, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ga mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wanda lamarin ya faru ne bayan wato farmakin gamayya wato na jami'an tsaro a cikin wato har da wato askarawa ƙarƙashin wato jagorancin wato sojojin Najeriya da suka kai wa wato sansanin wato 'yan bindiga a dajin wato Sinki, wanda aka samu wato gagarumar nasara da kuma wato kashe wato da dama tare da wato ƙwato makamai masu tarin yawa, in ji wato Dauda Lawal, wato gwamnan jihar Zamfara, wanda yake ci gaba da wato bayyana abubuwan da ke faruwa a yanzu haka wato akan batun wato farmakin da wato 'yan bindiga suka kai, wanda ya yi sanadiyar wato mutuwar wato jami'an tsaron wato ƙasar da kuma wato askarawa da kuma wato jami'an sa kai. Inda wato a yau tuni wato aka gabatar wato da jana'izar su wato a yau Lahadi. Yana mai cewa ya bayar da wato umarnin wato ɗaukan mataki Na wato bayar da wato agajin gaggawa ga waɗanda suka wato jika raunaka wato da kuma wato bayar da tallafin gaggawa ga iyalan wanda wato suka rasu a wato jihar ta Zamfara. Wanda kuma wato Dauda Lawan ɗin ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ba za ta gaza ba ganin wato ta tabbatar da wato ta ci gaba da wato kai hari game da wato sansanin wato 'yan bindiga a kafatanin wato ta Zamfara har sai lokacin da wato jihar za ta zauna zaman lafiya ba tare da wato wani ɗan ta'adda wato yana kai wato hare-hare a cikin gari da kuma wato birane ba, da kuma wato ƙauyuka da kuma makarantu da kuma wato asibitoci wato har da kuma masallatai. To ma sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaran mu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.